Kashi na 38. Duk falon aka juya ana kallon ta, ta kuwa zuba masu ido don bata san su ba. Na fa suke mata kallon mamaki. Anya wannan tana da kunya kuwa? Duk da take kyakkyawa, sam bata burge su ba. Bayan tafiyar su Gwaggo, ta yi mata duka sosai, kuma babu wanda ya hana ta saboda ransu ya yi matuƙar ɓaci da abin da ta yi. Dukan bai ɓata mata rai ba, ta ɗauki hakan a matsayin baƙin ciki ake mata, da kada dangin miji su tanta. Bayan ta gama kuka ta share hawayenta, ta matso ana kallon kayan da ita. Wani daɗi da farin ciki take ji idan ta tuna duk kayan nan nata ne. Lalle ta yarda aurenta da El Mustapha ba alkhairi ba ne, sai talauci da baƙin ciki. Ta zame jiki ta yi ɗakinta tana jin wata natsuwa na shigo mata. To ko dai Yusuf ya fi El Mustapha kuɗi ne, amma ta tuna sanda zai auri Jidda kayan da ya kawo mata ma sun fi waɗannan, kenan baya son ta. Ta ɗauki maka ta bi ɗakin nata duka da zanen uwa na Yusuf cikin hat, da ƙarshe kuma ta wani rubutu da manyan haraffa wanda ke nuna har cikin zuciyarta she mean it, iya gaskiyarta. "I love you, El Mustapha, still can't forget you in my heart." Ta zauna gurin tana kuka sosai. Bayan kwana 2 uwa ta soma saka kayanta na lefe tana fita. Ko da Hajiya ta lura ta yi mata magana a nan take take sanar da ita. Atini ta kyautar da kayanta, ba ta da na sakawa ne a yanzu sai sabbin. Sosai Abbaran sai ɓaci ko da ya duba har akwai kayan da ba su daɗe da ɗinkawa ba kuma masu tsada duk ta kyautar. Tunda uwa ta ji Abba na maganar zai maida ta inda malami. Hankalinta ya tashi, ta je da gudu ta cire kayan. Ta nufi ɗakin Hajiya, tana da wasu kaya a can. Ta saka ta fito tana kuka. "Abba, ka yi haƙuri, sharrin sheɗan ne da sharrin zuciya. Ba zan ƙara ba, don Allah ka yafe min Abba, kada ka kai ni gurinsa, kashe ni zai yi." Ganin Abba da gaske yake, ta soma kururuwa tana kuka iya ƙarfinta. Yana riƙo hannunta ya saka ta mota ta zube gurin asume. Bata manta waccan wahalar ba. Ga ɓacin rai ga dariya su ne suka saka Abba a gaba. Hajiya ta zuba mata ruwa a jiki. Bayan wasu awanni suna zaune a dining suna cin abinci. Uwan ta dube su tana faɗin, "Abba, ina fa sane da cewa baka bani sadaki na ba. Na san ana baiwa mace sadakinta. Ko Anti Jidda ta bani nawa da El Mustapha ya ba da." Suka yi shiru suna kallonta. Ta ci gaba da faɗin, "Ai mai gadi ne ya faɗa min ɗazu. Ina so na yi jari da kuɗin na tallafi kaina da 'ya'yana masu zuwa." Hajiya ta ce, "Wani kuɗin zaki jari da shi? Duka sadakin naki nawa ne?" "Ina da wayo Hajiya, ba za a min wayo a cinye min kuɗi ba. Ko Anti Jidda mata bani, kuma na tuna sanda aka bata sadakinta a hannunta kuka bata abinta. Amma ai da aka bata maidawa ta hankalinku ba ɗaya ba. Hajiya, a bani ni ma na yi hankalin ai. Ita ma dan tana da kuɗi ne ta baku, ni kuma kowa ya san talaka ce, bani da kuɗi. A bani abuna, kada ne wani laifi a ce za a haɗa ni da malam." Abba ya tashi ya fita, bai jima da shiga ɗakinsa bai fito ɗauke da kuɗi a hannunsa. Ya ba wa Hajiya yana faɗin, "Ƙirga min kiji nawa ne." Hajiya ta ƙirga kuɗin nan tana faɗin, 50,000 ne. Ya karɓa ya miƙa wa uwa ne yana faɗin, "Ga sadakinki." Ta karɓa tana murna har da godiya. Ta tashi ta ɗauki kuɗin da ke hannunta duka ta haɗa ta fita tana faɗin, "Ni yanzu bana ƙaunar mota a rayuwata. Ina da wadda El Mustapha ya bani, zan je na ɗauko ta." Ta jima sosai da fita sai ga ta dawo da wani mutum ya goyo ta akan babur. Da gudu ta shiga cikin gida ta kira iyayen nata su zo su ga ta siya sabon mashin Vespa wanda ake yayi. "Ai Abba, ni zan riƙa hawa abina duk inda zan je a kansa zan je. Yanzu haka ana kan koya min tuƙin sa ne. Har masallaci idan zaka je ni zan riƙa kai ka, ka huta da zuwa da ƙafafu tunda baka zuwa da mota. Gobe da asuba ka tada ni bacci zan kai ka masallaci. Hajiya, idan zaki je makota ki gaya min, duk zan kai ki. Bana so ki ciwon ƙafafu ki tsufa da wuri. Ana gaya muku ni bana muku baƙin ciki, da na samu kamar kun samu ne." Ta yi cikin gida da gudu. Halin da mahaifan nata suke ciki Allah kaɗai ya sani. Washe gari Abba bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya sake ɗaukar ta yana gurin wani malami da ita. Tsoronsa kada ta yi aure tana wannan abin. Auren nata ya zo ya mutu, ba kowane mutum zai iya zama da ita a hakan ba. Malamin magani ya bata da na turare da na sha suka dawo gida. Cikin ikon Allah aka so mata amfani da su a gurguje. Bikin uwa da Yusuf sai matsowa yake, yayin da iyayen ke iya bakin ƙoƙarin su na ganin ta nutsu. Kuma alhamdulillah abin yana ragewa kaɗan kaɗan. Surayya tun tana damuwa tana kuka har ta daina, ta zuba wa sarautar Allah ido. Tana so ta ga yadda zamanta zai kasance da uwa ne duk da ba gida ɗaya ba ne ba. Hajiya sai faman gyaran amarya take, uwa na faman washe baki. Ashe Hajiya na son ta take ɓoye mata, lalle Jidda ta yi mata bakin ciki. Domin bata bata wannan gyaran ba, shi yasa aka ce kishiya abin tsoro da gudu ce. Wai uwa nake cewa kishiya abin gudu ce. Duk ranar da Hajiya ta manta bata bata ba ta sha ba, ita da kanta take tuna mata. Hajiya, Ba ta mamaki rashin kunya irin na Uwani, tunda ta san kowa ce ita. Ba su yi wani dogon biki ba, kasancewa kowa ya san Uwani bazawara ce. Duk bikin da ake, Jidda ta halarta, kuma sosai ta bada gudunmuwarta. Banan ma ta je da Jidda ta gaya mata. Ta ba Uwani gudunmuwar haɗaɗɗiyar kula mai kyau da tsada, amma Uwani ta rena. An gaya miki abba na bai siya min inda zan saka wa mijina abinci ne ba? Kila ma kin zubo kayan mallakar miji a ciki, na zuba abinci na basa ki mallake man shi. Banan ta ce, "Subhanallah, anti Uwani, kin manta yana da aure? Bayan wannan ma ni ban taɓa bin boka ko malami ba a rayuwata. Ashe har yanzu baki canza hali ba?" Uwan ta tashi tana faɗi, "Me kike nufi? Kina nufin ina da wani mugun hali ne? Waye ma ya gayyace ki zo min bikin? Banda bakin ciki ki rasa abin bani sai wannan kular. Ni kayan mata nake so na gyara kaina, kar na zama bora a gaban mijina." Bana girgiza kanta kawai ta yi saukin ta, ba kowa a ɗakin ma sai su biyu kawai, da ta kunyata ta a yau. Banda anti Jidda, me ma zai saka ta zo bikin Uwa ne? Jidda ta shigo da sallama tana faɗin, "Hayaniya nake ji, me ya faru?" Uwa ta carab tana faɗin, "Anti Jidda, wai banan fa mai aikin mu ta waye har ta yi arzikin da za ta kawo mu gudunmuwa, dubi fa." Jidda ta ce, "Laifi ne don ta kawo miki? Ita ta tashi yin nata nawa kika bata? Ba dan ni ba, kina tunanin ma za ki ƙara ganin banan? Me yasa kike haka? Me yasa har yanzu kin kasa natsuwa ki san me kike yi? Kina goyon bayan ta kenan? Ni zan ɗauka haka ba dan halinta ba, albarkacin ki ne kawai. Ni duk mai man bakin ciki na gano sa, Allah bana iya zama da shi." Jidda ta carab ta ƙwace kula tana faɗin, "Baki isa ba." Ta miƙa wa banan, "Koma da ita gida, ba za ki bata ba. Idan kin yi niyyar kyautarwa ne, ki ba wa Hajiya." Banan ta karɓa tana faɗin, "Shikenan, anti Jidda." Uwan ta bita da kallo cikin mamaki da haushi, dan ta ma rasa wani irin bakin ciki na Jidda take mata haka, amma za su haɗu. An ɗaura auren Yusuf da Uwani, kuma a ranar za a wuce da amarya. Tunda aka zo ɗaukar amarya ake ta daru, ta ƙi ta shiga mota, ita lallai sai akan sabon Vespa ɗinta za a kai ta gidan mijinta. Wai wace irin mata ce Yusuf ya aura haka? Cewar ɗaya daga cikin mutanen da suka zo ɗaukar amarya. Ɗayar ta ce, "Magana ne kawai ban yi ba, amma tun ranar da muka zo kawo lefanta na gane ba ta da kunya da natsuwa. Banda iskanci, ina aka taɓa ɗaukar amarya daga Kaduna har Abuja akan Vespa?" Tsohuwar ta ce, "Lallai da sake, wallahi da na san tun farko matar da Yusuf yake nema kenan, da ba zai aure ta ba. Yanzu ma bata ɓaci ba, zai iya sakinta." "A'a inna, dan Allah ki haƙuri. Ina ji yarinyar dama tun farko ba ta da natsuwa. Anti Ikram ta gaya mana komai a kanta, shi yasa kika gama ba ta goyon bayan auren. Komai ma bata saka hannunta a ciki ba." Inna ta ce, "Amma me yasa tun farko ba ku sanar da ni hakan ba? Da ba abin da zai saka a ɗaura wannan auren. Ita Ikram ɗin ai ba taɓa gaya min ba." Inna ya Anti Ikram za ta yi maganinta, tana tsoronta sosai. Ki zuba idanu kawai ki kallo, kada ki saka wa zuciyar ki ɓacin rai. Inna ta shige mota tana taunar goro cikin jin haushin Uwani. Lambarin Uwani ko sai da aka kira Abba kafin ta shiga mota, amma sai da aka saka mata Vespa a bayan motar tukunna, cewar ba za ta je ta bar shi ba. Jidda bata tsaya ɗaukar amarya ba, tana can tare da masu gyaran gidan na Uwani suna jiran isowarsu. Kuyanga ƙaumi ce ta shigo ɗauke da Aira tana kuka sosai. "Anti Jidda, Aira ta tashi daga barci, sai kuka take, ta ƙi ta karɓi abincinta." Jidda ta karɓe ta tana faɗin, "Kada ki nesa, yanzu zan kira ki karɓe ta da ta sha, saboda sun kusan isowa. Ina sauran abokan zaman naki?" "Ranki ya daɗe, muna tare da su a waje." "Yauwa, ki je, zan neme ki." Ta fita. Badan ta ce, "Wayan ta Jidda, ni ban san waɗannan kuyangun ba, hala an canza miki su ne?" "Eh, tuni sarki ya canza min waɗancan, ba sa son aiki. Shine ya bani Maryam, Hajja, Saina da Mam Sadiq." Banan ta ce, "Tab, ki ce duk 'yan kayan bakin ciki ne aka haɗa ki da su." Jidda murmushi kawai ta. Bayan wani lokaci sai ga motocin amarya sun iso. Ana fitowa da Uwani a mota, ta cire mayafi tana kallon gidan da aka kawo ta. Ba wanda ya lura da halin da take ciki sai da suka tana faɗin, "Shi yasa nake son Yusuf, kwata-kwata a rayuwarsa ba shi da bakin ciki. Duk wannan gidan nawa ne?" Wasu suka ɗauki sallar lami, wasu kuwa suka taɓe baki tunawa da suka yi da ita. Yanzu ta gaida iyayen Yusuf sai da ta yi makamancin irin wannan. Sai aka rasa waye amarya a ciki tunda suka shigo. Jidda tamkar ta nutse gurin saboda kunya. Ta ja Uwani ta gyara ta haɗe da kai mata rankwashi mai zafi a tsakiyar kai. Tana faɗin, "Uban waye ya gaya miki amarya na fito da fuskarta? To ba zan kalli gidan ba ne? Gidana ko naki? Banda bakin ciki me na?" Jidda ta ƙara bige mata baki. "Da ƙara jin muryarki a nan, wallahi Abba zan kira na gaya masa. Kin sai da kuka yi kafin a zo da ke." Aka je da amarya bakin gado aka zaunar da ita. Wasu suka fita suna faɗin, "Bari mu je mu ga gidan nan, kamar ba wanda muka sani ba. An gyara sosai. Gashi an ƙayata gidan da kaya masu tsada. Iyayenta sun yi matuƙar ƙoƙari gaskiya." Wani na jin haka ta miƙe kar a barta a baya. Wani ta je ganin gidan ta tsare abinta kada wata ta yi mata sata. Ta wuce da kayan kicin ɗinta, ta ji yanzu haka ake yi ai. Jidda ta maida ta da ƙarfin gaske ta zaunar.
Wai baki da hankali uwa ne? Ina zaki je? Kai wacin ma ba zaki ba har su tafi? Anti Jidda, zan je na tsare kicin ɗina ne kada a min sata. Abba ya siya min kaya masu tsada. Baki ga gas ɗina yafi wanda kika siya wa banan ba? Idan aka ɗauke fa? Cikin takaici Jidda ta ce, to sai me dan an ɗauke? Wallahi kika ɓata mara dukan ki zan yi a gidan nan. Uwan dai shiru tana tunzuro baki. Sai ga hawaye suna bin kuncinta. Jidda ta mata banza, yau ga ta ita ke tsaron uwa ne. Ita bata taba ganin ana tsaron amarya ba. Ta dubi uwan tana faɗin, wai ki baki da ƙawaye ne? Duk ina suke? Ko ɗaya ban gani ba. Cikin takaici ta ce, ba ni da su, menene? Jidda ta ce, au haka ne fa. Sam na manta da uwani nake magana wadda ke rayuwarta ita kaɗai. Uwan ta tabe baki tana faɗin, ban gayyaci kowa ba, duk yan bakin ciki ne. Ashe na manta har ta kusa da ni ma tana min bakin ciki saboda an kawo ni gidan mijina. Kada a yi min sinatin a ce za a aure mijina dan na aure mijin wata. Jidda ta taɓe baki tana faɗin, ai rijiya ba gurin wasan yaro ba ne. Mijin wata da kika kin aura ai yafi ƙarfin ki. Shi yasa kika kasa zaman aure da shi. Wanda kika aura a yanzu ma ai sai da aka bisa da roƙo da rarrashi. Akan haka ya rufa miki asiri. Banda haka ai da kin tsinci hotonki a gidan masallaci ana cigiyar mai so a kyauta. Takaici ya hana uwa na magana, ta tashi ta leƙa ta window ɗakin tana kallon harabar gidan kafin ta ce, yauwa, har yanzu Vespa ɗina yana nan kafin 'yan baƙin ciki su gaba da shi. Na lura yana tsonewa mutane ido sosai. Gidan ya yi tsit, 'yan kawo amarya duk sun watse, ya rage Jidda kawai a gidan. Ta zauna sosai ta yi wa uwa nasiha game da aure. Ta ƙara nuna mata wannan auren daban yake da irin wanda ta yi a baya. Cikin ikon Allah kuwa uwani ta saurare ta cikin natsuwa har take ganin Jidda mai son ta ce ba ta mata baƙin ciki a rayuwarta. Ganin dare na yi sosai ga El Mustapha sai ba mun kiranta yake. Ya saka ta shirin tafiya. Ga mamakin ta sai ji ta uwani na faɗin, yanzu Anti Jidda, shi ma Yusuf za mu irin wannan abin da muka yi da ya El Mustapha kenan? Cikin rashin fahimta Jidda ta ce, menene uwa ne? Ta ce, ai kin san da muka je Lagos har Jamsi ta bani face na saka masa a juice, ai sau ɗaya muka yi ba mu ƙara ba. Amma Yusuf shi ma sai na saka masa face ɗin ne? Subhanallahi uwa ne. Wannan abin sirri ne da ba a so kowa ya ji. Tsakaninki ne da mijinki, ki riƙe sirrin aurenki, kar ki ƙara faɗa wa kowa. Maganar ki saka masa face kada na ƙara jin wannan. Kin manta ke ce mace, shi zai neme ki ai. Uwan ta washe baki tana faɗan, ai Anti Jidda, Hajiya ta bani wani abu na sha, shikenan. Ina jin jikina babu daɗi, ya zan yanzu? Jidda za ta yi magana kiran ‘yar Mustapha ya shigo, tana ɗauka ya soma faɗa. Ina hanya mijin Jidda, yanzu nan zan ƙara so. Bai yi magana ba ya tsinke wayar. San bata bi ta kan uwani ba, ta fice da sauri. A ranta tana tsoro kada su yi wani abu da Yusuf, uwan ta je tana faɗawa mutane. Bayan fitar Jidda uwan ta je tana ƙara duba gidan. Ta ji daɗin gidan sosai, ta ji ta ƙara son Yusuf, tunda bai haɗa ta zama da Surayya ba. Lallai El Mustapha bai santa, yana mata baƙin ciki tunda ya haɗa ta zama da Jidda. Tana zaune a falo ta tura masa text. Sweet, ni bana son wannan kazar da ake siyo amarya, kifi nake so babba mai nama. Ko da zuma na ci naman kaza a gida bana so. Ina ta jiran ka tun ɗazu, ka yi sauri. Yusuf ya jima yana karanta message ɗin yana nanatawa, kuma ya kasa nuna wa wani abokinsa saboda nauyi da baƙin ciki. Kazar ma har sun saye ta, haka ya ƙara sayan wani kifi daban. Tana zaune a falo suka shigo tare da abokanansa masu rakiyar ango. Babu zato ya ji uwa ta rungume sa, oyoyo mai sona. Cak ya tsaya. Numfashinsa na neman ɗaukewa saboda irin rungumar da ta masa. Abokansa suka bi su da kallo cikin wayan cewa suka soma dariya. Amma gobe su haɗu majalisa akwai tsiya. Da ƙyar ya janye ta daga jikinsa cikin ɓacin rai yake cewa, me haka? Ganin abokansa sun juya sun fita. Anti Jidda ta ce, idan zaka fita na raka ka ina maka adda, idan ka dawo na tarbe ka ina maka oyoyo, zaka ji daɗi. Ya ce, haka ta gaya miki? Ta ce ki yi a yau a gaban abokanai na ba ko alkunya uwa ne. Ka siyo min kifin? Cikin takaici ya ce, ban siyo ba. Ya yi shigewarsa ta bisa da kallon mamaki. In ba bakin ciki ba, me laifinta don ta nuna tana son sa a gaban ƙawayenta? Ta bi bayansa tana tunzuro baki. Kai tsaye ɗakin ta ba a tunaninta nan ya shiga, wayan babu shi. Ba tare da tunanin komai ba ta nufi toilet ɗinta wai neman sa take yi. Fitowa ta tana kiran sunansa. Yusuf, Yusuf, ina ka ɓoye ne? Me yasa kake guduna? Bata ji amsa ba sai ta nufi ɗakin da ke kusa da nata, da alama nan ne ɗakin nasa. Yana tsaka da cire dogon wandon shaddarsa ta shigo. Zuba masa idanu ta ganin babu riga a jikinsa. Ya rage daga shi sai gajeren wando a jikinsa. Ya je yana kallon ta cikin mamaki, san bai san da shigowarta ba. Yanda ta zuba masa idanu ya saka shi cin kunya, sai ya soma ƙoƙarin kare jikinsa cikin mamaki. Wace irin mace ce wannan yarinyar? Wani kuwa tana kallon sa ne tana tuna El Mustapha. Sai take ganin Yusuf yaro ne akan El Mustapha. Bata manta faɗin kirjinsa don bata iya tsayuwa ma ta kalle sa kamar yadda take kallon Yusuf a yanzu ba. Ta samu guri ta zauna tana ci gaba da kallon sa.
Yana ƙoƙarin saka dogon riga ya kare ƙirjinsa, sai wani tunani ya zo masa. Idan ita bata ji kunyar kallonsa ba, saboda me zai ji kunyar rufe mata jikinsa? Sai ya cire rigar ya ajiye. Da gangan ya soma ƙoƙarin cire gajeren wandon da ke jikinsa, ya gani za ta ɗauke kai ko me. Uwani na ganin yana ƙoƙarin cirewa, ta ƙara tsira masa ido. Idanunta na kan yadda za ta ga abin nashi, so take ta gani ko irin ta 'yar masa face, har wani murza ido take yadda za ta gani da kyau. Gaban sai tsananta bugawa, ko Surayya da suka haihu da ita bata taɓa ƙoƙarin gwada hakan tare da shi ba. Ya kasa cire wando, ya tsaye kamar status, yana kallon ta cikin tsananin mamaki. Uwan ta dube tana murmushi, bata yi magana ba. Shi ma juyawa kawai ya nufi toilet. Har ya fito wanka, Uwani na zaune gurin. Ta ce, "Wanka kai? Allah ya sa ka yi alwala mai sallah. Na a gara na ciki fina na kwanta, tun ɗazu shi nake jira." Bai yi magana ba, Uwan ta ci gaba da faɗin, "Baka kyauta min ba, kai wanka kai kaɗai ba da ni ba. Anti Jidda ai tare take da mijinta. Ko zamanin su Abba tare yake da Hajiya. Na sani, sai ni da kake wa bakin ciki da samun lada. Babu komai, na yafe ma haƙƙina, amma gobe ni zan ma." Wani tunani Yusuf ya kafin ya juyo yana kallon ta. "Je ki wanka, ki zo ina jiran ki, magana zami." Ta tashi tana murmushi, "Ai na san ka matsi da ni, kai dai kawai ka ce kana so mu kwanta ne, ba wata magana da zami." Ta fita da sauri, ya bi ta da kallo, baki a buɗe.